Brother Ibrahim, aljanna ya yi daɗi, amma ga wasu kuma wai in suka samu aljannan ba sa so, ka gane? Amma wannan wai wasu ba su so.
Su waye ba sa so aljanna, Brother Fuad, kuma?
Ai magana ya kawo mu. Akwai masu cewa kamar su in an ba su aljannan ba sa so. To kaga wannan maganan kuma yana da ban tsoro, yana da ban mamaki, domin ba duba in ana maka kwatancin wuta, kada kanka ka san ba wurin kirki ba ne, jahannam ke. Ka gane ko? Ba wurin alkhairi ba ne. Shega wani na nan ya ce wai in aka ba shi aljanna zai gama Ubangiji kaman shi ba so. To
amma mutumin nan
ya baka mamaki ko? Ya baka mamaki.
Ai akwai abun mamaki.
Akwai abun mamaki. To waɗanda kuke tare da mu a wannan lokaci on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma dan wa Brother Ibrahim, shi kuma yana nan tare da mu. Wato nan Qibla FM ba wani boye-boye, ana magana ne direct. Maganan da yake ya ba mu tsoro, muna ƙoƙarin mu yi nazarin magana, mu faffasa, mu yi tunanin shi. Kila mu ne ba mu fahimce ba, ko dai masu maganan ne ba su fahimce ba. Ka gani?
Gaskiya.
Ga wani bawan Allah, wasu kuna kallon shi kan screens. Kalmomin da ya fito baki wannan bawan Allah yana da ban mamaki, yana da ban mamaki. To shi wannan bawan Allah wai shi malami ne kuma batijani. Ka gane ko? Malami ne kuma batijani ne ji shi. To she yayi wani magana game da Ubangiji Allah Azza wa Jal da kuma masoyin shi Sheikh Ibrahim Niass Shehu.
Na'am.
To wannan maganan da ya yi game da Allah da kuma Shehu, kaga haka ce wai ka zo za ka yi, za ka zaɓe ma wani magana tsakanin Ubangiji da Shehu ma, kaga maganan ma kawai ma yana da ban mamaki. Amma
Gaskiya akwai maganan ma.
Kafin mu ci gaba, Brother Ibrahim, me za ka gaya muna game da wato comparison Ubangiji da kuma wani mutum? Me kake ga kana ga irin wannan comparison ya dace? Sannan ma mu zo mu ji kalman da wannan bawan Allah zai faɗi, jama'a su ji da kunnuwansu. Brother Ibrahim.
To gaskiya, Brother Fuad, ne a fahimta na kwata-kwata ma bai kamata a dinga danganta Ubangiji wato da ma wani wato abun ko kuma wani abun da aka halitta ba, nufina. Domin Ubangiji yana gaba da kowa da komai. Bayan da za a yi mutum mai hankali kuma mai addini ma ya zamto ya kwatanta tsakanin Ubangiji mahalicci da kuma wani wato bawa. Wannan idan ka zamto ko da kuwa mutumin nan annabi ne, bai kamata ya zamto ka haɗa kanka da shi ba ko kuma ka haɗa Allah da shi ba. Wannan shine maganar tsantsan tauhidi kenan, Brother Fuad.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Yanzu Brother Ibrahim, za mu ji maganan bawan Allah nan, abin da ya faɗi. Ya so in muka saulara mu yi ma maganan nan adalci. In maganan shi ya dace mu faɗi gaskiya tsakaninmu da Allah. In bai dace ba kuma mu faɗi gaskiya.
Ai wurgi da shi. Eh, na.
Ka gane ko? Mun wurgi da shi obviously, sannan mu faɗi gaskiyar magana. Ba wani jan baya. To gashi nan, ya so kuma masu sauraro kuma su gaya mana sun yi ra'ayi da maganan da za su jin ga yana yiwa haka koya. A ruwan muna yanzu nan mu ji wannan bawan Allah ga da abin da ya faɗi. Na'am, roll it. No, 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 na here. Ni ban ji shi yadda ya kamata ba, shi sa a starting shi over. A je a kawo magana ya shigo. Domin maganan jan ido ne fa. Ka gane ko? Magana ne.
A maganan gaskiya, a maganan Akwai abun tsoro a ciki.
Maganan jan ido ne. Sosai, sosai, sosai.
Akwai abun tsoro a ciki.
Ya kamata mu ji maganan nan ba wani rabi-rabi ba. Da na magana ya fara, Amma she muna jin shi kamar nisa nisa. Shi yasa muka sayar da abin nan tun yanzu domin mu magance abin nan da wuri. Mu magance abin nan, mu ji shi yanda ya kamata. Gaskiya maganan shi dai, ni dai ya firgitar da ni. Ni dai ya
Duk wanda ya ji wannan magana ɗin, gaskiya, Brother Fuad, dai firgita. To amma ko mu rashin fahimta ne ko yaya ne dai?
Ko rashin fahimta ne.
To amma dai
Babban magana kai nan, don wani lokacin mutum kai ne ba ka fahimta maganan ba.
Ye, zai iya yiwa mu ne ba mu fahimci maganan ba, akwai abin da na hakika wanda shi ke nufi da shi.
Maganan ba. Ya ne, shi yasa kar mu yi saurin magana
saurin yanke hukunci.
Gaskiya ne. To kaga
Bari mu ji kuma masu saurare duniya su ji, kaga za a yi alƙalanci, sai a fahimci maganan na kan hanya ko kuma kuskure ne.
Gaskiya ne magananka, domin kaga wani magana na nan in ba ka ji shi yanda maganan yake ba, kaga ka je ka yi wani lissafi na hagu-hagu, ka gane, wanda yake
Gaskiya, amma wannan magana dai kan da aka yi akan Shehu, to gaskiya ni dai maganan ya ɗan burkita ni, Brother Fuad, gaskiya.
Magana kuma zai firgitar da kai?
A banganan manyan magana ne, Brother Fuad, maganan manyan magana ne.
To gashi nan mu ji abin da ya faɗi. Jama'a masu sauraro mu on Cable FM, da Allah ku zama alkalai, ku gaya mana shin wannan maganan ya dace? Ya dace?
Yau maganan nan yana kan hanya, magana ce ta ilimi, ta addini, ko kuma magana ne na kaucewa? Shin wanda yake irin wannan maganan ya kamata a dawo da shi kan hanya?
Ko dai maganan Bari mu saurara, gashi nan, roll the clip yanzu nan.
ko kuma akwai yawwa daidai ne.
Da za a tashi alkiyama, sai Allah ya ce, "A to Malam Anisi, wuce ka shiga aljanna, ai aikinka ya isa da rahamata, na gafarta ma, shiga aljanna. Amma fa mutumin naka gashi can a wuta." Shehu Ibrahim kenan. Zan ce, "A Allah, ba na son aljanna, ni ma ka kai ni wuta." Wannan ra'ayina ne, ina da dama. Eh, ra'ayina ne, ba kowa na ce ba, ni wannan ra'ayina ne. Da kuma misali Allah zai ce, "A to Malam Anisi, wuce ka shiga aljanna," sai Shehu Ibrahim ya leko daga aljanna ya ce, "A Anisi, in dai kana so na tafi wuta, wallahi zan ƙyale aljanna in tafi wuta."
Brother Ibrahim.
Subhanallah, subhanallah.
Kai, bari in sha shayi.
Kai, kai, Brother Fuad, wannan magana gaskiya babban magana ne wanda kaga kuma yana yi ne da har zuciyansa.
A'a, ba babban magana ba ne. Kawurci ne.
Eh, gaskiya wannan maganan kan dace direct kafirci ne, bata ne.
Maganan shi, maganan da ya faɗi ya kahurta.
To dalili, Brother Fuad, kafurta haka direct ka kafurta shi ka ɗora masa kaulasun haka kawai, menene dalili?
Ko mun ce Ko mun ce in bai kahurta yanzu ba, inda yana da wannan fahimtan, in ya aikata wani abu kamar haka nan ko ya bi wani umurni da irin wannan fahimtan nan, ya kahurta. Domin ga maganan nan, shi ya ce wai Ubangiji Jalla wala ya yi sa shi aiki, ya ba shi umarni. Shai Ibrahim Yasu kuma ya ba shi wani umarnin da ke cin karo da na Allah. In dai Shehu ya ba shi wannan umarnin da ke cin karo da na Allah na, ya bar na Allah azza wa jal ya yi na Shehu. Wannan musulunci na nan kenan? Ka za ka yi bayani
Da babu ba.
Ka gane?
Gaskiya, Brother Fuad, babu.
To maganan shiga she mu ce kaman yana nan ne kaman ga Alkur'ani mai girma. Ubangiji ya yi maka bayani abin da za ka yi cikin Alkur'anin nan. Sai kai wani Shehu ya ce ka kai aiki da kaza kaza, bi mana inda Shehu ya faɗi ya ji kenan. To mutum kuma in ya je birin wani umarni wani shehu, in ya wulgi da Alkur'ani ya ce bai yarda da wani abu ciki ko bai aiki da wannan maganan nan, bai shi musulmi ne?
Ba musulmi ba ne, ai ba musulmi ba ne.
To kaga irin wannan maganan ga, in ji wasu suka ce wai shi Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wai shi yake cewa kamar a daina A zo ka iyaka na abudu wa iyaka nasta'in na wai yana ciki. Domin wasu da suka fahimci karatun suka ce wai wannan inda ya fahimci iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, bai zuwa yana wannan magana ce ma Ubangiji inda zai sa Ubangiji shehu ma na wurin nan wadda bai fadiwa. Ka gani?
To amma Brother Fuad, gaskiya wannan magana nashi ta munana iya munana a cikin maganan, domin duk da dai kaga dai mu abin da ya faɗa kowa ya ji, kuma magana ne a bayyane, wannan magana ta ɓatatin wanda ba wanda ban yi tsammanin akwai wanda zai yi kokonto ba. To amma Brother Fuad, menene kake ganin yake, wato ya naji ya ce shi a faira, wato shi a tafiyan shi, shi kan shi, shin shi yana da wani addini ne wanda yake bin nan, ko kuma wani tafiya ne wanda ya sa masa irin wa'annan wato shauƙi ko kuma soyayya za mu ce, ko kuma wanda ta kai shi ga kusa ga halaka? Wani irin tafiya ne, Brother Fuad, wannan shi mutumi yake yi?
Brother Ibrahim, in zan fari maka gaskiya, Sheikh Ibrahim Niasse, ‘ya'yan da suka iya haifa, ‘ya'yan ciki da shi ya haifa, ba za su yi wannan magana ba. Ni na yi imani in sun yi kuma ne a ji a kawo, ba za su yi wannan magana ba. To su babansu kenan da ba su yi su ce kamar in ya sa su abu, in Allah ce ka su yi, sun bi umarnin babansu. Ubangiji cikin shanin zama mu da iyayenmu ma, wai kai musu biyayya banda lokacin da suka ce ka kauce ga dokar Ubangiji.
Ubangiji, haka ne.
Ashe nan shi wanga dan wanga ya ki wannan umarnin Ubangiji, ya ki. Ka gane? Inda su domin maganin shiga da yayin ga ba yanda za a yi defend, maybe shi dai wani magana ne na batinin da shi mu dai ba mu san wannan ilimin ba.
Eh, magana na hakika wanda mu ba mu fahimta ba.
Maybe.
Kaga dubi da a mala'ika da aka akwai, in ka dubi tarihi abin da ya faru, Allah ya yi umarni da mala'iku su yi ma Annabi Adam sujada. Kaga kin sujada da wani shaidan da bai yi masa ba, kaga Iblis ya kawo ga ya halaka. To ina ga kuma wato umarni, kaga babu bambanci, umarni ne Ubangiji ya baka kamar yadda ya ba wa mala'ika su yi ma Annabi Adama, suka ƙi ɗaya suka halaka, ya halakar da su, ya zama ya taɓe. To kaga shi ma wannan damu ya cewa bai san wannan tarihin ba ne, ko kuma a menene ya ɗauke shi zuwa ga irin wa'annan al'amari. Gaskiya Brother Fuad, akwai maganan ƙarancin tauhidi a cikin irin wa'annan tafiya in na wato halaka da ake wayannan shi malamai suke, tunda ya kira kanshi malami, mu ɗauke shi a haka ɗin. To maganan da kai kuma na cewa shine maganan da Malam Idris yake na game da iyaka na budu, ban yi tsammanin abun suna da wato haɗi ba.
A wasu sun ce wana da haɗi, wai wa guda ne.
Abubuwa ne guda biyu, amma naga kana ƙoƙari ka haɗa su wuri ɗaya.
A'a, ba ni ke ƙoƙarin hada su wuri ɗaya ba. Wato wasu malumman su ma sun faɗi ta kasa, wai abin da yasa suka ce iyaka na budo iyaka nasta'in yana shiga cikin, wai shi ne matsayin Ubangiji inda ba sa kowa ana masawa a ce abin yana ta, wasu kuma nasu shiga ciki. Ka gane ko? To wai buɗe wannan anyan nan shi ke kai kana dokan magana wani mutum da ba Allah ba, kai ka ce kai ka zaɓe wannan maganan ka bar na Allah. Ka gane? Domin nan ka duba, magana ne Ubangiji ya yi, sai ya ce in wani shehun shi, Shehu Ibrahim Niasse, in shi kuma ya yi maganan da ya ci karo da na Allah, ya doki na Shehu Ibrahim Niasse. Kaga nan wai an buɗe anya an shiga cikin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in na kenan. Shi yasa wannan lokacin nan kana gan nauyin magana wani kamar Allah ne, ya san bai she ba maka wani magana kana bin shi. Wai shi wannan fahimta ya tura mutane suna iri wanga maganganu. Kagan da sun da mun zo mu yi wani promo da shirin da za a yi gobe kan Kibla FM. Kaga malamin da zai zo gobe shi kuma ya ce Wa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ba zance Allah kawai ba ne. Ka gani? To ni hakan ga ni magana na ma kai na yanzu ne personally, ni na yarda kaman zancen Allah ne kawai ake yi wurin nan. Ka gani? In ka duba ma fassarar maganan nan cikin kowane yare, kaga an use kalmar Allah wurin nan. Ba wani example kuma da za a baka dun translation ayan nan kowane yaren duniya. In ka fassara, Brother Ibrahim, in kana nan kusa, in kana da wani Kur'ani na Hausa kusa ko na Turanci, ina so ka nemo muna Suratul Fatiha, ya so mu duba iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wani fasara zai baka. Ka gane ko?
To, Brother Fuad, kafin mu je wancan abun, shi wato cewa wani malami, kaga ma wato su maluma za mu ce suna takama ne da ilimi, kowa akwai ɓangarori da ya specializing a kai ya karanta, kuma tafsiran nan akwai su kala-kala. To kaga maybe shi yana da wani fassaransa wanda hala sababin nuzul nata da kuma yanayin yanda su manyan malaman mazahib ɗin nan suka fassara da sauransu. Maybe yana da hujjansa. To kaga za a jira shi a masa uzuri, a ga da me ya dogara, sai a ga kafin nan a masa hukunci na game da cewa wannan sura na wato ita Fatiha, da menene wannan aya ɗin take fassarawa a kai, shin akwai abin da ya faɗa ɗin ko kuma babu? To ka gani, ni shine fahimta na.
A shi na ce sa na ce ka buɗe Turanci Suratul Fatiha. Domin wannan duk duniyan da kake, kai kuma kaya ka buɗe. Ka gane ko?
Haka ne, haka ne.
Kai kuma kaya ka buɗe Suratul Fatiha, ka gan abin da za fasaran. Ya so yanzu ga sai mu duba kalmomin fasaran nan, mu duba ko dai ana batun mutane da yawa ne ko wasu group of people ne, ko dai ana batun Allah Azza wa Jal shi kawai. Domin ya fahimta na, batun Allah Azza wa Jal ake faɗi, ake maganan cikin wannan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Sai ta shirin da za a yi gobe, ina Allah kai mu, malami ina zai bi ya defend kanshi.
Brother Fuad, ga fassara, ga translation na English na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wato verse 4 kenan, aya na 4, wanda ya ce, "You alone may we worship and from you
You alone.
You alone May we, yes.
may we worship. Okay, go ahead.
Yes, that is kaga alone, wato shi kaɗai kenan. And from you alone
and from you alone May we seek help.
seek help. We seek help. Yes.
Where you alone may we worship. And from you alone may we seek for what?
Seek help.
Help. Wai kai kaɗai za mu bautata maka. Kai kaɗai ka cancance bauta.
Za mu nemi taimako.
Kai kaɗai Ka cancance a nemi taimako a wurinka.
bauta.
Kagan ko a turance ma in ka define wannan wato kalma you, Brother Ibrahim, wani definition yake bamu wurin nan?
You, kai, mutum, kai kenan.
Kai, you nan kuma ana zance wani singular party ne ko dai plural ne? You.
Ana magana single ne.
Daya, ɗaya, one body, ɗaya, ɗaya.
Yes.
Daya. You alone. Alone nan kuma shi ma ya fasarin shi?
Alone, mutum single, mutum ɗaya.
Shi ma ba hadawa, abin da kai ba hada wani abu, zaman kanshi shi kadai, ko ba haka ba? Alone.
Haka ne.
Brother Ibrahim, ta yi na zaka bi ko kai wani fassara da wanga you ga zaka ce kaman ba wato Ubangiji shi kade ake maganin shi ba. Sannan kuma aka karo maka kuma alone, where you In ka ce you nan kuma alone, wurin you nan in ka yi gadama, in ka yi gadama, to alone ne ya bata gadamanka. Domin abin da yasa na ce na fari haka nan, ka gani ka akwai lokacin da za ka yi amfani da kalmar you, amma kana maganan wani wato single body ne.
Ya ɓata gaddama.
Amma wasu su yi wani kuskure nan, suna cewa kaman aka ka ce kai kana magana batun kasarka da wani kasa, ko kana magana da wani shi ka ce an mun beat we beat you. Ka gane ko? The last time we played, the last time we played a game, we defeated you. Kaga nan kana magana ka beat team shi nan, ka ce ka yi wani guntun tunani ka ce a team nan suna da yawa, su kamar shida ne ko 11 ne. Kaga in this context nan, you nan kana magana body dukansu as a unit, as a unit. To da Ubangiji azza wa jal bai so mu je mu yi wannan zukancin fahimtar, shi ya kara maka kalma alone. Kaka hada, kaka hada you nan yana gwada kamar shi ba hada mishi iri wani team ba, ba member of a team ba no, ba wani ƙungiya ba no, shi kadai ne.
Ba haɗi shi kaɗai ne.
Shi yasa wannan you nan ka define shi baka ka irin fassarar da ake muka yin ga inda wurin na malamin nan zai zo gobe kan Kibla FM ya zo wannan bayanin nan. To tun yanzu na zuba wuta, na zuba ruwa kan wutan shi, na zuba ruwa kan wutan shi, ya sa takalmin ƙarfe sannan ya zo. Shi yasa Ubangiji bai so wannan wasa, shi yasa ya kara kalman alone nan. Da ya kara alone nan, yana wato warn, yana jan kunyin mutane ka ku kuskura ku hada wani abu kuma cikin wannan makamin shi. Ka gane ko? Alone.
Gaskiya.
To ya wanda zai bada wanga fassara duka ya yi wannan bayani domin mu mutane mu gane, ya shi kuma zai zo yi magana sai ka ce shehu ya faɗi, kai ka bi na shehu, kai wulgi da na azza wajal.
Shi ɗaya ne. Ya Allah.
Brother Ibrahim, babban magana ne o, babban magana ne.
Azza Gaskiya babban magana ne.
In kana saurara yanzu nan, muna so ka kira mu ji bakin ku. Duk wanda kake sauraron Kibla FM, za ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Shin wannan magana ya dace? Ni dai gani na bai dace ba.
A maganan nan, Brother Fuad, akwai kaucewa a ciki.
Gaskiya ne.
Domin menene yasa akwai wato ɗaukan umarni na wani fiye da na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga duk wanda zai ɗauki ko ya ƙi bin umarni na Allah, to kaga za a ce kawai direct mutumin nan ya kauce, kuma ya daɗa karrarawa, ya daɗa maimaitawa. Kaga maganan nan, maganan ya yi kauri da yawa gaskiya. Wannan magana ba abu ne mai kyawu ba. Amma Broda Fuad, in dai yiwu in file ɗin nan is ready, a sake sawa mu sake jin maganan da shi wannan mutumin ya yi.
A sake, ai wannan magana yana girgiza ni fa.
Gaskiya maganan kan.
Amma ya za a yi? Bari mu sa domin masu sauraro su ji kalmomi. Kai, Brother Ibrahim, in ba domin ya zama dole ba.
Gaskiya soyayyan da ake wa shehu, wasu suna soyayyan nan gaskiya sukan kai shi matsayin Allah.
Jama'a, ku ji fo, ku ji, ku ji mutumin ga, ku duba ya daidai magana shiga gaskiya ne, ya dace, yana kan daidai a musulunce. Gashi nan mu sake ji. Ku buɗe kunnuwan ku fawo, ku buɗe, ku yi adalci. Roll it on Cable FM now. To muna so abin ya buga kuma, shi yasa ku bear with us har mu samu mu buga ba shi ba.
Da za a tashi alkiyama, sai Allah ya ce, a to Malam Anisi, wuce ka shiga aljanna, ai aikinka ya isa da rahamata, na gafarta ma, shiga aljanna. Amma fa mutumin naka gashi can a wuta, Shehu Ibrahim kenan. Zan ce, a Allah, ba na son aljanna, ni ma ka kai ni wuta. Wannan ra'ayina ne, ina da dama. Eh, ra'ayina ne, ba kowa na ce ba, ni wannan ra'ayina ne. Da kuma misali Allah zai ce, a to Malam Anisi, wuce ka shiga aljanna, sai Shehu Ibrahim ya leko daga aljanna ya ce, a Anisi, in dai kana so na tafi wuta, wallahi zan ƙyale aljanna in tafi wuta.
Kai, subhanallah.
Kun ji maganan ga?
Wannan magana ya girmama.
Nan ganga ya sa Shehu gaban Allah kenan. Bi mana ya yi disobey Ubangiji, bi umarnin Shehu. A wannan gaskiya, Brother Ibrahim, sai dai ku yi mini bayanin gani, ban gane ba. Ni da gaskiya ban gane ba.
Gaskiya wannan magana, soyayyan shehun nan ya kai shi ga halaka shine kawai. In dai son Shehu ne ya sa shi yin wannan abu, to za a kira shi ya halaka.
Isa wannan ya
To amma ba mu sani ba ko akwai wani 'yan faira ɗin wanda zai iya kira ya fayyace mana, ko mu ne ba mu fahimta ba. To mu ko layi a buɗe yake, in suka kira za mu iya jin ko akwai wani ilimin baɗini wanda hakan yake nufi, ko kuma akwai wani karatu wanda mu hala ba mu kai ba, to dai kunnen mu a buɗe yake, muna sauraro.
Na farko, ban taba ji an karanta wani abu ko an kawo wani video an nuna 'ya'yan Shehu suna wannan magana ba. Ni ban taba ji ba. To amma ba ka use kwakwalwanka, ga 'ya'yan shi ba su faɗi wannan magana. To kai kafin su so babansu. Maganan nan yana da hatsari, shi yasa baka ji suna fadiwa. Don ni ban taba jin sun faɗi ba. To amma ya ka yi mutanenmu daga Nigeria, musamman kuma Nigeria, ka samu wasu kuma daga Ghana da sauransu, Niger, Senegal, amma musamman Nigeria, ya aka yi muke samun wa'anga fahimta? Wani alkawari aka yi ma mutane ne suka kai wannan level? Wani alkawari ne? Shi ne har ka zo ka ce ka doki maganan wani malami a bisa kan maganan
Ka safiye Allah. Gaskiya, gaskiya.
Iya wasa in bai tuba ba, to in bai tuba ba, wannan maganan gashi ya bi shi can. Ka gane?
Gaskiya maganan nan zai iya masa sanadiya, ko kuma ma za mu iya cewa, ko da yake za mu iya ce masa yanzu wanda ya yi nisa baya jin kira kenan a yanayin yadda ya ce, domin yana daɗa karrara cewa shi ra'ayinsa a ra'ayinsa ya ɗauki wannan al'amari ɗin. To kaga wanda ya yi irin wannan zurfi a soyayya ɗin na Shehu, to dawo da shi ko kuma ka fahimtar da shi, gaskiya ina ga zai yi wuya.
Shi ta wannan kana ga kamar shi ya tafi kenan.
Gaskiya alamu sun nuna dai ko bai tafi duka ba dai, amma dai 70% nashi ya tafi Shehu. Magana na gaskiya.
Ko an zo da ruwan Zamzam.
Don kalamansa.
Ruwan Zamzam aka mishi wanka duka baya karkari a cire abin.
Eto, maybe idan ya samu ya sha zallan madaran tauhidi, ya gane tauhidi, to zai iya sauka a kayan, domin abun shi na wannan ya nuna ba tauhidi a hidimansa gaba ɗaya.
To ka gani, kai kuma yanzu ka zo kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in kenan. Ko? Ka dawo kai.
A wannan dama ni bana da jayayya akan ayan Allah ai. Muna tare da wannan ayan mu dama.
To kaga ka yi adalci. Allah ya saka maka da alkhairi. Domin Don mutumin kirki, ayan Ubangiji ba jayayya kai shi.
Amin summa. A babu.
Ba wani aya ba, shi daban ne. Ba wani ba ka ce wai domin ba ayan da yifi cin Kur'ani babu.
Ba da ifi, babu, babu.
Shi yasa in za ka zo ka yi gadama, shi dai ka zo ka ce fasaran da aka yi ba yi shi daidai ba. Amma inda Allah ya ce shi shi yana wurin nan, sai ka zo ka ce za ka matsa, ka taka kaya.
Iya abin da za ka iya yi kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Na'am, dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Muhammad daga UAE.
To, Daga UAE, dan wa Malam Muhammad, welcome to Qibla FM. Ina ce ka ji abin da aka ji.
Fuad, Allah ya taimake ku da kai da Mr.
Na'am.
Ibrahim duka baki ɗaya.
Amin, amin, amin. Amin ya rab.
Allah ya karama mu da ku duka imani.
Amin, amin.
Abin da dai nake da shi da zan faɗi kadan ne. Saboda Allah, mutanen nan su sa tsoron Allah cikin lamarin su kadan.
Suna magana, sai su zo su ce ba fahimci maganan nan ba ne. Wani irin magana za ka yi irin wan kuma daga baya ka zo ka ce mutane ba su fahimta ba? In dai ka san ba fahimta ba, kaka yi ka sake shi hakan ga. Ka kwakwance cikin maganan nan gaba da, amma in kai ka sake hakan ga, baka zuwa daga baya ka zo kana ce muna wai ba fahimci maganan ka ba. Domin wanga maganan ga yana gaya maka kamar ya san abin da yake fara, domin yana maimaitawa wai shi a ra'ayin shi.
Gaskiya ne, wa a ra'ayin shi. Kai, wannan ra'ayin shi ya kamata, Ya kamata mu bukaci mu gane.
a ra'ayin shi. Ya san abin da yake fadiwa, ya san abin da yake fadiwa. Shi yasa in dai akwai yan wayen shi kusa suna jin Kibla FM, su yi ƙoƙari su jawo hankalin shi ko zai tuba.
Yana buƙata shi ya fita kenan.
maganan ga Maganan kafirci ne. Maganan kafirci ne. Mu ba mu ce shi kafiri ba, amma maganan kafirci ne wanga totally. Ya kake shine wanga maganan ga noni ya yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Yana ciki.
Amma in ka faɗi sai su ce wai a'a, ba haka ba ne, wanga magana ke ne baka fahimce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. Kuma mun fi su fahimta. Wani rana na yi maka wani magana cewa kaman ba wallahi da addini da wayo ake yi, ba wai sun fi mu wayo ba ne.
Ba su fi wayo ba.
Ake yi mutum na a ba su fi mu wayo ba. Amma saboda mutum ya je ya yi wahala, ya zauna makaranta, ya koyo abu, shi yasa muke musu ladabi, don manzon Allah ya ce mu yi al'ulama warasatul anbiya. Shi yasa muna yi musu biyayya saboda maganan manzon Allah. Shi yasa su kuma nan in za su zo nan, sai su bi abin da manzon Allah ya faɗi, sai kaga mu da su mu yi daidai. Amma in za su ajiye na manzon Allah su zo muna da nasu abin da suke son su faɗi nan, mu da su ba za mu taba daidai ba, Mr. Fuad, saboda ba su fi mu hankali ba, su girme mu ba.
Amma yanzu ba da yake a fahimtar shi wurin nan ya kamata
Wurin nan ya gwada maka clear kamar me ya san abin da yake yi.
To nan kuma inda wasu sun ce bi ma'ana magana ba na Tijaniya ba ne, tun da shi ya ce a fahimtar shi, kagan bai ce a fahimtar shehu ba, bai ce a fahimtar Tijaniya ba, kaga wurin nan kuma.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad. Maganan Tijaniya ne, maganan Tijaniya ne.
Maganan Tijaniya ne.
Na taba gaya maka cewa kama akwai wani shehu ilimi a Ghana. Wani ya zo ya ce mishi in zai zauna she ce shehu, in zai faɗi she ce shehu, in zai ci abinci instead of bismillah na she ce shehu. She wani ya gaya mishi kaman ba ce haka nawa, ana ce bismillah ne. She ce kaman she je mai shehu ilimi tambaya, she shehu ilimi ya ce mishi kaman a ka mutu cikin shehu, kar ka yarda irin wanga ake neman ba samu, tun da ke Allah ba ka kai wasa da shi, ka riƙe haka nan. Kuma babban malami ne cikin Tijaniya, yasa maganganun su ne suna yi. Maganganun su ne, shi yasa sai dai me ai su da kansu akwai wasu malaman su suna buga suna ce cikin mu akwai wanda suke faffadi waɗansu maganganu.
Ka gani wannan maganan ga
suna cross cross limit.
Abin da yasa nake doubt ko maganganun su ne, akwai wani kaman Sheikh Makari bai irin wannan magana, amma Batijani ne.
Eh, bai irin wannan magana, bai irin wannan magana saboda me? Ya fahimci wane ne manzon Allah, ya fahimci wane ne Shehu Tijani.
Amma shi bai yarda da wannan ba.
Sannan ya fahimci wane ne Allah, kuma ya fahimci wane ne Shehu Tijani. Amma wan bai fahimci wane ne Allah ba, bai fahimci wa ake ce ma Shehu Tijani ba.
To nan in dai muka ce, in na ce kaman ba maganar Tijaniya ba ne, maganar shi ne, kagan kama ko wani gaskiya ciki, domin me? Gashi nan kaga wani kamar Makari bai yarda da wannan magana ba, domin ka ce ya fahimci wane ne Allah, wane ne Shehu Tijani, wane ne kuma manzo Allah, ya san bambancin dukansu, ko ba haka ba? To ka gani, bi ma'ana cikin Tijaniyan nan akwai wasu elements da suke yi kenan, amma ba maganan Tijaniya ba ne. Ko kana kan bakanka kamar maganan Tijaniya ne?
To ina kan bakana saboda akwai wanga Shehu Dan Anti. Shehu Dan Anti.
Eh, malami malami shi za ka yi maganar shi.
yana maganganu Wanda ya fi ƙarfin wanga.
Ga shawara, malamin wato shehun su Brother Ibrahim ne.
Ka gane ko? Almajirin shi ne. Yana ta almajiran Shehu Danti. Shi yasa.
To kagan shi yana yayi irin maganganun da suka fi ƙarfin wangama, saboda shi yana halalta haramu, abinda Allah ya haramta shi yana halaltawa.
Shi kuma maganganun shi duka maganan Tijaniya ne.
Eh, shi sa na ka gani akwai wasu cikin su suna dodge magana nan, ba su fito da shi, amma akwai wasu cikin suna buga ƙirjin su fito da sansan abin da ke cikin Tijaniya suna fito da shi, saboda muna da malamai da yawan da suka yi Tijaniya suka fita, su kuma sun ce maka kamar Tijaniya zindikanci ne, saboda me? Yana kai matsayin da mutum zai zama Allah, yana kai ka gani abin yana nan. Yana nan daban-daban, kuma malamai da suka je suka yi usul, suka yi abubuwa da dama, suka fito, shi ga suna faɗi maka kamar ga abin da ke cikin Tijaniya, shi yasa muka bari.
Ka taba yi.
Kamar wani sofon da ya ce shi Allah Na'am.
Brother Fuad.
Na'am, brother Ibrahim.
Brother Muhammad, kaman yadda Brother Fuad ya faɗa, ni ma a ganina shine kaga shi wannan a cikin Tijjaniya ma za a iya cewa ba a wani san shi ba, malami ne sananne ba.
Ba mukaddami ba ne.
Yawa, ba mukaddami ba ne, ba kuma wani shehi ba ne. Kamar cewa wato abun magana ne na Tijjaniya generally, to ina ga kaman akwai kuskure a ciki, sai dai a ce wato wasu daga cikin 'yan Tijjaniya sukan wato amfani da irin wayannan kalamai.
Na ji ba, bari baka wani misali.
Na.
Bari in baka wani misali. Misalin da ke cikin ne yanzu, wanda kuma ya ce wai Salatul Fati ya fi salatin manzon Allah fiyu, shi ma Tijaniya ko ba Tijaniya ba ne?
Tijjaniya ne.
Duba, ok, yanzu abin da ya fita bakin manzon Allah direct, shi da kanshi ya ce eh, na yarda kamar ya fita bakin manzon Allah ne, amma dai wanda aka ba Muhammad al-Bakri ya fi wanda ya fito bakin manzon Allah fiyu. Me za ka faɗi da wannan kuma? Tijaniya ko ba Tijaniya ba ne?
Na, Wanda ya faɗa, to ai Brother Muhammad, ban san waye ya faɗi wannan.
Tambaya ne. Ahmad, ina mamnu,
Shi Salatul Fati na san cewa
Ina mamnu gida.
A ni ma na taba ji, na sha ji ana wannan magana.
Wane ne ya faɗa, Brother Fuad, wannan magana ɗin?
Ni na san mutane da yawa da suka samu wannan fahimtar. Ka gani? Eh, na na san mutane da yawa.
Kaga yanzu ni a fahimta ne yanzu ka yawa kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi in yayi magana a game da ɗariƙa, za a iya cewa eh, to wannan hujja ne a cikin ɗariƙa. Kamar su Khalifa Sunusi, ko kuma a ce maka daga Kano wani babban malami marigayi Rabi'u Isiyaka ne ya faɗa, wanda babban muƙaddami, to duka za a yadda cewa eh, wato ɗariƙa ne. Amma wani mutum guda ɗaya, wani ƙarami daga cikinsu, din yayi abu, ba za a hukunta su da wannan al'amari. Don na sha jin Professor Makari yana wato kusan kafirta ma 'yan haƙiƙa a game da abubuwan da suke, bai yadda da wannan al'amarin ba. Kuma kaga ɗan ɗariƙa ne.
Brother Ibrahim, baka bani ansa magana na ba, ni baka fahimci magana na ba. Na ce wanda shi kuma ya ce Salatul Fati ya fi salatul manzon Allah fiyu nan, shi ma Tijaniya ne ko ba Tijaniya ba ne? Kuma babban malamin su ne, domin yanzu da shi suke takama wa Abul Fati.
A ba Tijjaniya ba ne. Ba Tijjaniya ba ne Ba Tijjaniya ba ne wannan.
Abul Fati Ba Abul Fati.
Abul Fatai almajirin Sheikh Dahiru ne, ɗan Tijjaniya ne. Amma ba maganarsa ba zai zama hukunci.
Almajirin shi Na ce da shi suke takama, suna takama da shi yanzu sosai, ko me ya faɗi suna goya mishi baya. Shi yasa yanzu in ka faɗi min kamar Abul Fati ba Tijaniya ba ne, yanzu su wane ne Tijaniya?
Abul Fatai ɗan Tijjaniya ne, ina ganin shi, amma nufi na maganarsa a Tijjaniya baraka da maganarsa da na Sheikh Dahiru ko na Professor Makara Tijjaniya ba.
Ana inda za mu je nisa, ko su duka na akwai kuskure maganganun da suka yi, ba komai dai za mu yi muna fito da shi hakan gaba.
A yawa, dukkansu.
Ko su na akwai maganganun da suka yi ba na musulunci ba ne.
A'a, faɗi muna, ni na son ji, ni nan Kibla FM babu wani magana.
Sosai.
Me suka faɗi da ba na musulunci ba?
Misali, ni ina da guda ɗaya, barin ba shi amsa, Brother Muhammad, barin ba shi
Zai fasa kwai, danwa ya zo da kwai.
Okay, ba ni
A'a, ka ba batu amsa ba, ni kwai nake so. A'a, nashi nan ba kwai ba ne. To kai riƙa hannu shi. To kai ne. Kai na Brother Muhammad Kwai ne, fasa kwai.
kai ka fasa kwai.
Muna ji.
Gobe insha Allah wurin program na fasa wannan kwai, kaka
Ya zo gaya. Ya zo gaya. Ya zo gaya. Kuka ya zo gaya.
Ya zo gaya. A bai zo gaya ba, Brother Fuad. Bai zo ba gaya ba.
Taka kaya ba. Sai kai bayani.
Ba kuma ban taka kaya ba, amma ina me. Na reserve wannan ne for gobe, akwai gobe kuma akwai program. Muna jiran shi.
Allah ya kai mu gobe. Zai zo insha Allah.
Eh, dan wa.
Muna jiran shi, shi ma ya zo da nashi.
Gaya gaya ya zo gaya ya zo gaya. Fasa fasa ɗaya. Fasa fasa.
Bari fasa maka.
Fasa.
Yanzu misali kamar matsayin Professor Makari. Matsayin shi da irin ilimin da Allah ya bashi. She cikin zamanin da muke ga she ya zo ya saya ya ce akwai wani halin da mace za ta shiga, she ta kai kanta ta bayar a yi amfani da ita saboda ta samu abin da za ta ci. Ya dace?
Nana ta magana, maimaita magana, maimaita.
Yani mace yanzu zamanin da muke ga wai wuya yayi wuya yayi wuya, mace ta rasa yadda za ta samu ta ci har zai kai ta ga mutuwa, za ta iya ta je ta kai kanta ta yi zina, a yi zina da ita so a bata abin da za ta ci. Ya dace wannan maganan nan kamar Professor Makari ya yi wannan magana?
Brother Ibrahim, amsa.
Na'am.
Domin wannan magana na ba
To, Brother Muhammad, idan ka ji, amma tambaya na farko da zan ma shine, ka ji maganan Professor Makari daga farko har ƙarshe ko kuma iya wurin kawai ta ba da kantan ka ji?
Bari in gaya maka wani abu, ni ban biyayya, ban yi abin ga ban zuwa na yin ina cire magana guntu kawai ina judge mutum da shi, ni ban yi haka nan saboda wannan bai
To masha Allah. To masha Allah. To tunda ka ji gaba ɗaya maganan da Professor Makari ya yi, a karatun da Professor Makari ya yi da ya zo wurin, ya faɗi masifa ko kuma sanadi da yake sa mutum idan ya shiga bala'i ya samu wani abun da zai zama masa maslaha a rayuwa, inda ya ce yanzu an kai ga matakin da let's say mutum bai da abun da zai ci, amma kafin a je matakin akwai su ganye, zai iya samun ganyen bishiya ya ci ganye a bayan gida da sauransu. Idan ya zama kaf wannan abubuwa ɗin ya nema ya rasa, da kuma wani taimako da za a iya bashi ya rasa, to mata za ta iya ba da kanta ya zamto mene ta samu abin da za ta ci akan idan za ta halaka. Barin gama, barin ƙara samu, da Muhammad.
Okay, naji, naji, naji.
Yawa, idan za ta halaka za ta iya mene? Ya ce akwai littattafai da yawa wanda maluma sun kawo, maluman ahalus sunna, na game da idan za ka halaka, inda ya kawo misalai na cewa kaga ko da mushe da sauransu an haramta, amma akwai condition da za ka iya shiga wanda za ka iya amfani da wannan al'amari din. Shine abin da Professor Makari, ba wai ya ce kawai in kana zaune, mata tana zaune kawai tana da halin wani zai taimaka mata ta yi wannan abun ba.
A'a, bi ma'ana kafin ta kai
hanyoyin taimako ya ƙare.
Kafin ta kai ga wannan sanani, ta yi ƙoƙari ta ci ciyawa. In akwai ciyawa ma ta ci ciyawa. Na'am.
To wanga zamanin ga tsakaninka da Allah, Mr. Ibrahim, kana gan kamar wannan situation na da yake gwada kamar ta bi wannan situation nan through waɗannan situation nan before ta zo ta yi wanga abin nan, ya yi easy?
Domin a
Ba dai easy ba, amma zai iya faruwa.
A abin da yasa zai wuya ne, ka ce wai kafin ta je ta yi wannan, ta yi ƙoƙari ta ci ciyawa. Ciyawan kuma ya bugu ko ina, ya bugu ko ina.
Shi kan shi sa na ce maka ya yi possible haka nan. Shi sa wannan magana nan buɗe ƙofa ni ma wani barna ba daidai ba, Mr. Ibrahim.
A'a, ni Brother Fuad, abinda na fahimta, ciyawan nan, ganyayyakin da ake cin nan, Brother Fuad, is possible a inda take.
A nema a rasa. Muna da wuraren da babu ganyayyaki, a sahara suke rayuwa.
Brother Ibrahim, bari in kawo maka wani misali guda. Bari in kawo maka wani misali.
Na'am.
Akwai abin ga Alfurkan TV sun kawo, ya kawo wata mace da 'ya'yanta, ganyen gauta suke dafawa suke ci saboda rashi.
Na'am, to gauta, ka san nawa ne kuɗin gauta yanzu a inda nake a Bauchi? Ka san nawa ne kuɗin gauta?
Ganyen gauta suke dafa su ci. Sa'ilin su je su tattara su yi wani abin ga fertilizer, su je su sayar da fertilizer nan sannan su
To dai iya yiwuwa ita tana inda akwai gautan ne.
Shi yasa nike ga maka wannan conditions da ya ajiye, musulunci ya ajiye nan, bai zama ma mace easy. Wannan this time ga modern time ga bai da easy.
Bai to Broda Muhammad, da Allah ka yi haƙuri, ban san dai inda kake rayuwa ba, amma ni yanzu inda nake rayuwa, inda nake zaune presently yanzu a Bauchi, a cikin gari nake, ba wai a ƙauye ba. A inda nake rayuwa, kafin ka samu ganyen da mutum zai ci, wai in dai ganye ne, wallahi ba za ka samu ba, sai dai ka saya. Tunda yanzu na farko ma ciyawa sai dai ka ce during raining season shine ruwa zai zuba su fito, wuri is dry. In dai ba mutum ba ne ya taimake ka, in dai ba wai wani ne ya taimake ka ba akan wai ka fita waje ka samu ganye, za ka iya tafiyan 2 to 3 kilometers baka samu wani ɗanyen ganyen da za ka ci ba, kuma kana cikin gari ne.
Eh, ka gama?
Na gama.
Bari in baka wani misali ɗaya. Ka gan mace yanda Allah ya yi mace. Ko da mutum bai da kuɗi sam sam, amma in mace ta riga ta sai gaban shi ta ce, "Dan wani yan kuri, ga abin da ke samu na, kaza da kaza, kaza da kaza." Na ɗaya, na biyu, na uku, da ikon Allah ka gan kamar ta samu. Mace ba kamar namiji ba ne.
Yawwa, to yawwa, to Malam Broda Muhammad.
Suka yi roko suna samun shi easy.
Yawwa, to Broda Muhammad, na gode maka. Samun a yi roƙo kan ba dama ake samu a yi roƙo ba? Shin dukkan condition ne yake ba da dama a yi roƙo?
Zina ma ba dama ba ne. Sannan a Sannan a yi zina ma ba dama ba ne.
Yawwa.
Ai dama ke samu.
Shi ne a to ai ban ma musu ba, ban maka musun cewa zina ma dama ba, amma shine nace maka abin da kai kace wai buɗe ƙofar ne. Ni abin da nake so ka ɗauka, idan akwai hanyar da za a iya samun taimako guda 90, amma akwai guda 10 wanda ba za a iya samun taimako ba, za a iya zuwa wannan maganan Professor Makarin. To bai kamata a yi generalizing duka a ce ba zai yiwu ba.
99% akwai abin ga opportunity na samu 99%.
Ok, to amma ina yawa, amma akwai 1% wanda za a iya kai wancan matakin.
Eh, za ya samu, za ya, amma bai da
Yawa, to amma menene yasa Alƙur'ani ya stating cewa idan mutum ya shiga musiba, idan ba zai iya sallah a tsaye ba, ya yi a zaune, idan ba zai iya yi a zaune ba, ya yi a kwance, idan ba zai iya kai a kwance ba ma, ya yi niyan yin da ya sallah?
Da zuciyar shi, eh, na'am.
Me yasa Qur'ani, me yasa Allah ya ba da wa'annan condition ɗin? Me yasa?
Ina jin ka, kai bayani, kai ke bayani ai. Ni na yi bayani, zan bayani, ina yi maka complete.
To Allah ya ba da wannan ne sabila da ya san cewa da a iya shiga condition ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wanda har a je na last wanda ba za a kai mataki ba. Shi yasa musulunci Allah ya ce menene, wato shi ba Allah yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ba, Allah baya ɗora ma wata rai sai abin da za ta iya. Mata mai ciki ko mai goyo da Ramadana in tana shayarwa, Allah ya bata dama ya ce ta ciyar. Tsofaffi wanda ba za su yi azumi ba, Allah ya ba su dama ya ce mene, su sha ruwa. To ka gani, duk wa'annan abin kar ya zamto wai dun baku tare da mutum din yayi magana, ko da 1% chance ɗin ne. To musulunci muke.
Ba wannan ba.
Musulunci yawa, to shi musulunci yana bada baya dora ma. Kaga yanzu in kace babu chance din, it means musulunci ya dora mata abin da ba za ta iya ba kenan. Kuma kaga wannan ka ja da ayan Allah kenan.
Na'am.
A ban ja da ayan Allah, ban yin ja da ayan Allah, ban kusa ba.
To shine Broda Muhammad.
Sai ka misunderstand na, sai ka misunderstand.
Yau, a ka fahimta yanzu ai, Broda Muhammad, ka fahimta.
ba zan yi Domin kaga yanzu misalin da ka kawo, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ka understand? Akwai wadansu misalai ba gama su da wadansu misalai, akwai wadansu misalai ba gamawa. Kagan wanga da wanga bai yi kama ba. Kamar in baka kai sallah, in baka da lafiya, no, shi daban ne da wannan, wannan daban ne sam.
To yanzu Broda Muhammad, tunda ka ce daban ne, yanzu shin idan ya zamto duk hanyoyin taimakon da matan nan ta nema bata samu ba, sai iya wanda da ya zina da ita ne ya bata ta ci ta ƙoshi ta kar ta mutu, sai ta ce ba za ta yi ba, ka fahimta, sai ta bari ta mutu kenan, ko kuma tana shayarwa ɗanta da ita duka su mutu, babu wani way out kenan?
Eh, kagan shi lamarin Allah, kagan in ta yi haƙuri kuma shine mafi alkhairi gare ta. Saboda kagan zina hakki ne, ko da ma a ce misali a dibiya bindiga kan mutum, misali an dibiya bindiga kan mutum a ce in ba ka yi ba zan kashe ka, ka san kamar ko da za a kashe ka ne bai dace ba ka yi, saboda ita kuma tana da hakki, akwai hakkin ita kuma kanka, ita ma tana da hakkinta.
To amma dai Broda Muhammad, wannan magana din
Ina tambaya, ka san da zaman wannan?
Eh, hakki na matan ko na wani?
Hakki na matan, kamar yanzu kai ne a ce maka kamar in baka kwanta da wance ba za a kashe ka, saboda za a kashe ka na ita kuma rai take da shi kuma tana da hakki. Ya ke saboda rai
Yes, amma kai in ka kwanta nan baka da laifi, sabila da an tursasa ka ne, saboda ya taba faruwa a gaban Annabi aka sa wasu suka zage shi.
Eh, a
Baka da laifi.
Kaga wangan ga kaga wanga zancen Annabi ne, hakkin Annabi ne, Annabi shi ya yafe wannan.
A'a.
Shi gaskiya kai je kai bincike, yi tambaya, ka tambaye malamai, Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi afuwa kan wannan, ya yafe. In aka masa maka ka zage ni domin za ka kashe ka, ka zage ni, amma in ka zage nan yayi kake yake tabbata cikin zuciyanka? Haka manzon Allah ya tambaye shi, lokacin da kake zagi nan ya ka ji shi cikin zuciyanka? Sai ce ban ji daɗi ba, na samu damuwa sosai kamar zan zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimce ni? Shi yasa wannan nan shi daban ne, manzon Allah ya yafe wannan, shi hakkin shi ne ya yafe muna. Allah kuma ya kiyaye mu kar mu je mu gamu da irin wannan abu ma. Amma in dai nan kamar adibi amma bindiga ce ka keta hakkin wata, in ka keta wallahi ka yi laifi. Ka je ka yi bincike kuma ka tambaye malamai, ina ga kuna close da malamai ya fi mu. Yasa ka je ka yi tambaya ka daga baya ko gobe.
Brother Muhammad.
Na'am.
To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Ka ce gobe ko za mu ba da labari. To Allah ya kai mu, masha Allah.
Yanzu kafin Brother Muhammad ka sallama, wa ka jijjiga yanzu? Kai ka jijjiga shi ko kun jijjiga junanku ne?
A na jijjiga shi sosai saboda ya ga hujjoji daban-daban, ya ga points daban-daban.
Eh, ya jijjiga ni. A na yadda Brother Muhammad, na yadda ya jijjiga ni.
Ina follow Mr.
Masu sauraro suna ji ai.
Mr. Fuad kuma ina follow waɗansu da yawa.
Masha Allah, masha Allah.
Ka fahimce ni, shi yasa abin da ke tafiya na sani. Ban tashi non zo in jefa magana gaba ɗaya saboda na san za ya tambaye ni question.
A ba zuwa ga ai.
Gani. Shi yasa da Mr. Fuad ya ce na taka kaya, na ce no, ban taka kaya ba, bari fito da kaɗan.
Ka yi ƙoƙari ka fito da kaɗan, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode maka ƙwarai dan wa Malam Muhammad. Thank you, dan wanmu daga UAE. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Wani nan man Saudiya ne. Nan man
Ko yana bayan dabino ne.
Salamu alaikum. Da Allah ka fita bayan gonan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Aha, yanzu ya ci. Wa alaikum salam, wa ke kira? Daga na ke kira?
Alhaji Sani ne daga Makka.
Daga Makka. Alhaji Sani, na ce in ka ce daga Makka ka ta kara mukarraman na musan inda kake kira. Ko dai domin Makka yanzu tuna
nan. Kano.
Ai Brother Ibrahim ya ce akwai wata Makka wadda ba ta Saudi Arabia ba. Muna jira ya kawo mana ita.
A ya ce wa ko daga Kano, akwai Makka daga Kano.
Wani unguwa. Ka gani? Taraji Sani, fata alkhairi duniya, muna sauraron ka kai sai on Kibla FM.
Eh, to na ga za Kibla FM za ta kawo malamin da na daɗe ina so a kawo shi, domin ina ɗaya daga cikin wanda na ba da shawara kuma na aiko da shawara ta, kuma gashi an karɓa.
Wa kenan?
Shi ainihin wannan malami na wanda aka sa hoton shi yanzu.
Eh, malamin shiyan nan? Eh, malamin shiyan da zai zo ya bayani gobe.
Eh, ba wannan malamin kun ce za a kawo shi gobe kan Kibla FM ba?
Eh, wanda zai zo kan batun iyaka na budu wai iyaka na stein ko?
Eh, to a wannan malamin da aka yi hotonsa shine nake ce da shine nake tunanin ko shine za ku kawo gobe.
A wanda ke kan shi ma malami ne.
Eh, a malami ne mana a ɗariƙar Tijjaniya.
A ko ban sani ba na mai
A'a.
Brother Ibrahim ya ce ba malami
Ba ɗariƙa ba dai ka ce a shi dai faida ai bai kira kan shi a ɗariƙa ba, ya ce shi malami.
To kasan shi Brother Ibrahim akwai kwana, to bari mu je a haka.
Alhaji Sani, a'a. Alhaji Sani, abin da ya ce shi dai ɗan faida, amma shi ba malami ba ne. Yanzu in na ce maka shi wane ne a ɗariƙa, ba ka mana bayani ba, kawai ka gan shi dai ya ce shi yana son shehu ne.
To kuma kaga wannan saurayin malami, ko kuma in ce mai ba da dariya na sha'anin ɗariƙa, in aka yi masa adalci, ya yi wasu bayanai kwanan nan in kun saurare shi, wanda 'yan uwansa 'yan ɗariƙa suka yi mai raddi.
Shi wannan mutum guda gudan ga?
Eh, ya fito ya yi bayani. Ya ce abin nan da yake faɗa a kan shehu, ai manyan malamai ma suna faɗa, kuma ba a taɓa cewa su kawo hujja daga aya ko hadisi ba. Sai shi dan ya zo ya faɗi karamomin shehu, wasu mutane za su riƙa cewa ya kawo aya ko hadisi. Ya faɗi wannan bayani.
Na'am.
Ya ba da misali, ya ce akwai babban shehu malami wanda ya ce aljanu guda miliyan 4 sun karɓi ɗariƙa. Waye ya taɓa zuwa ya ce masa ya kawo aya ko hadisi?
Eh, wannan Shehu Dairu ne faɗi. Shehu Dairu Bauchi.
Eh, ya ce ita wanda ya taɓa zuwa gun ya kawo aya ko hadisi. An san dai cewa in dai magana ce ta shehunai kawai tasdiki ne, ba a bincike.
Wurin ya yi magana fa, babban magana ya faɗin nan. Domin in dai Babban magana ne, in dai ba neman hujjoji kan wanga manya, domin magaganu ya shi da masa mashi.
Ya yi babban magana.
Babban magana ne.
Eh, kuma ni ba a bakinsa ba ma, a bakin shugaban ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar Togo, Alhaji Tanko. Na ji wani bayani da ya ce shi sha'ani na ɗariƙa ne kawai.
Wai menene? Wai menene?
Hujja ko wata aya ko hadisi. Eh?
Wai sha'anin tarika menene?
Eh, tasdiki ne, ma'ana kai in ka ji ka yadda. Eh, in dai an ce daga aka faɗa, to kawai ka yadda, zuciyarka ka yadda.
Shi ya faɗi.
Ba a neman aya ko hadisi.
Shi Malam Tanko ya faɗi haka nan?
Ya faɗi haka nan, na ji shi.
Interesting.
Yace in dai an ce shehu ya faɗa, to ya yadda. Saboda shi sha'anin ɗariƙa tasdiki ne, yarda.
Yaushe ka ji ya faɗi haka nan?
Eh, dai na ji shi ya faɗa. Akwai faɗa ko da ba a nan ba ne.
Interesting. To, abin da yana da
Saboda haka da abin da wannan matashin malami yake faɗa, in dai har an yarda da nau'in malaman, to shi ma fa dole a yarda da nasa.
Gaskiya ba wa nan ya ce wai ra'ayinsa ne.
Yana yin maganganu masu haɗari, dan kaga kamar for example inda ya ce in an je ranar kiyama an ce shehu ya shiga wuta, to shi ma wannan wutar ita yake so, baya son aljanna.
Eh, ya faɗi.
To kaga wannan magana Tana da haɗari. To amma in aka duba sai a ga shi yanzu matashi ne mai tasowa, akwai wanda suke sun mallaki hankalin kansu a ɗariƙa, su ma suna yin irin wannan bayanan, ko wanda suka fi nasa muni.
Eh, gaskiya kaga da zu na ce ya kahurta da wannan maganan nan, amma kaga bai aikata abin ba, wai inda in aka ba shi dama ya yi. To inda ya yi wannan abin nan, to ya kahurta, domin me? Ya ce Allah ya bada umarni, ya ki bi na Allah, ya bi na wani daban. Kaga wani kahurci ko da rai sani ba haka bane?
Yawwa, to ƙarashin bayani na, idan shi ana ganin sa yaro matashi ne, bai kai ya faɗa a ji ba, to akwai wanda suke manya ne a ɗariƙa suna faɗar irin abin da ya fi nasa. Yanzu kamar misali, akwai wani malami a nan ƙasar Ghana wanda ya ce ai in ba dan Shehu yana jin kunyar Allah ba, da ya gaya wa Allah cewa a in ba dan Shehu yana baya so ya kunyar ta Allah ba, da ya gaya wa Allah cewa wannan ilimi da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi tuni ya gama da wannan ɓangaren.
Eh, yayin shirin na kan Cable FM nan aka yi, ya zo nan yayi bayani kan shi. Gaskiya ne, an yaka.
Eh, ya ce sai dai a watsan yara yara ƙanana su ɗauka. Kaga wannan direct kai hari ne kan mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka gani? Amma su ba a yi musu inkari ba, sai shi da ya fito yanzu yana faɗa. In an yarda da na wa'yancan malaman, to shi ma fa nasa dole a yarda da su.
Mun zo muku da wannan shirye-shirye, mu ri'e muku wasu ku ji yadda aka yi. Gaskiya yi wannan. A Sani ya faɗi gaskiya. Haka aka yi.
Ya faɗi. In ya faɗi, shi ana ganin sa yaro ne, akwai ƙuruciya, to su ma fa manyan faɗi suke. Su ma manyan faɗi suke. Kuma shi ya inda zaka ga adalci, yawancin maganganunsa zaka ga yana jawo maganganun a cikin littattafan Shehu yawanci. Kafin ya magana sai ka ji ya karanto wani baiti kuma ya fassara shi.
Haka ne.
Yawwa, to saboda haka idan ana ganin sa yaro ne yana faɗar maganganu wanda ba su dace ba, to akwai fa manya su ma da suke faɗar maganganun da ba su dace ba, sun ma fi nasa muni.
To yanzu Brother Ibrahim, za ka faɗi? A Sani ya maka tarko. Wani ka ce ma yara ne, ga manya, me za ka faɗi? Alhaji Sani ya maka tarko, fita kanka cikin tarko.
A manya a wannan hidima, Broda Fuad, ai babu wani babba, babu wani yaro. In mutum ya kauce, kawai a ce masa ya kauce, sai dai a nemi hanyar ya gyara ya bar wannan wato bata ɗin da yake. To amma dai mu abin da muka sani muke ji kuma, yawanci yaran su suka fi fitowa suke irin wayannan maganganun. Zai wuya ka ga manyan shehunan sun suna fitowa suna irin wayannan katobara ɗin ko kuma magana na kaucewa ɗin. To ba mu sani ba ko taƙiya suke yi ne ko kuma menene.
Gaskiya in takiya ne ko me za ka kira shi, magana yana da ban tsoro.
Gaskiya.
Domin ha ba wai malamin ka zai magana, wani malami da bai yi magana ka bi na malamin ka ba. Wannan ka ce wai Ubangiji zai yi magana, malami shi kuma ya yi. In dai malami kaza wanda kake kaunan nan shi ce Shehu Ibrahim Nyass, to ya bi na Shehu Ibrahim Nyass nan, bai bi na Allah. Ka gani, ba magana ne mai ba ƙaramin magana ba ne.
Gaskiya halaka ne.
Ka gani, shi sa ba soyayya ba ne kenan, Brother Ibrahim.
Ba soyayya ba ne wannan.
To wasu kuma suka ce wai wannan mutumin ga ya gamu da shi Shehu gaban Allah, wai suna cin amanan hakkin Shehu, su doki sunan shi suna wanga manya-manyan maganganu.
Gaskiya ni ma wannan abun kan za su haɗu da Shehu. Za su haɗu da Shehu a wurin Allah.
Idan suka haɗu da Shehu wurin Allah wani lokacin
zai barranta kansa da shi da su.
Sai sa wani lokaci ya yi interested da ya ce wurin Allah ya ce ji aljannan, Shehu ya ce tafi wuta, ya fita shanin Allah ya je wuta. To kaga in Shehu ya ce ka shiga wuta, ka shiga wuta kenan.
Yes, alamu haka yake nufi kai. Ai duk inda ya ce masa yayi zai yi.
Ha, ta wannan soyayyen Shehu ne ko dai, I don't understand. Ya kamata ya ƙoƙari ya explain kanshi.
Gaskiya.
Ya ƙoƙari explain kanshi domin a fahimce shi. Abin da yana da fishy, yana da very fishy. Amma in Allah da muna nan nan on Cable FM, mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Amma gobe fa, shirin gobe kan Cable FM ya yi very interesting, domin ka duba malamin gafau ya ce wai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wai ba zancen jiyo Allah kawai ba ne, bi mana wasu su su shiga ciki buɗe wurin nan, wasu su su shiga ciki. Su wa za su shiga wurin nan? To da yake malamin nan, ban sani ba ko zai zo ce mini imamansu shi yawa guda guda, wato goma sha nawa, uku ne ko huɗu?
12 ne ko?
12.
Eh, sha biyu.
Ban sani ba ko su dai zo tura wurin nan, ko dai a zai zo tura su Sheikh Abdulkadir Jelani wurin nan ne, ko dai zai tutura su Sheikh Usman Tahiru Bauchi wurin nan ne, wasu dai manya-manyan su dai tutura wurin, ko wane ne, ko dai zai zo ma inda kake doke ka kuma ya tura ka wurin nan ne, ba mu sani ba.
Ba mu sani ba.
Sai dai gobe ya kai, Allah ya kai mu da ikon Allah, mun zo mu yi maganan nan mu gane abin da zai zo ya kare kanshi da shi. Gobe in an buga ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, agogo na Nigeria ƙarfe 9 na dare on Cable FM za a yi wannan magana. Brother Abraham, ka ba mu maganan ka ta ƙarshe musallama da mutan duniya.
To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine wato kira na ga su manyan wayannan da mu ce ɗalibai, idan suka ji suna irin wayannan kalamai kuma suna jingina kansu da tafiyan ɗariƙa ko kuma faira, duk da dai suna ƙoƙari, wasu daga cikinsu suna barranta kansu, to amma ya kamata ba iya magana ba kawai, ya kamata ma in hukunci ne a musu hukunci domin duniya ta tabbatar da cewa ba sa tare da irin wannan tafiya, domin shirinsu yana nuni da cewa suna goyon bayan al'amari ɗin, ko kuma ma wasu suna ganin cewa suna yi suna ɓoye abin ne kawai a baya. Su kuma masu yi da musu addu'a Allah ya sa su gane gaskiya su bar wannan al'amari ɗin. Babu wani wanda ya fi Allah da kuma annabi, wato babu wanda za ka karɓi umarnin shi fiye da wa'annan, wato Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi ka da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato annabin wannan lokaci kuma shugaba annabawa. Wannan shine magana ta ta ƙarshe, Brother Fuad, ina godiya.
Thank you. Wato nan zuwa kusan minti 30 mun ri'e muku wasu shirye-shiryenmu. Ka ga lokacin da ake manya-manyan maganganu. An yi magana fawo, an yi magana. Akwai inda aka ce wai Sheikh Tijani ya taba dokan wani, ya tuma da shi, ya je da shi sama sama, shi ya sake mai shi, mai shi ya fado pa shi ajali ajali. Inda na firgita na ce a wannan ana gwada shi Shehu ya kashe mutum ne kuɗi mene ne. To shi aka ce karama ne, karama ne, karama ne. Ka gani, akwai inda aka ce wai akwai wani bawan Allah da shi in Allah, kafin Allah ya cire ran mutum, shi an ja shawarce shi sannan a yi duka. An faɗi nan nan Cable FM aka yi wannan maganganu, shirye shi an shiri nan za ku ji wasu kuma mun ta kawo muku, domin yana da kyau in aka faɗi magana sha kawo lokacin da aka yi abi, ka gane, domin a kara ganewa kamar lalle ba ana faɗiwa kawai ba ne, an yi wannan abin. Bar jima ba mun dawo kun ji maganganu da dama on Cable FM. And I hope dukan ku take a quick break. Mun dawo right back. Na ce muku salam.